Ba su da amin a cikin sallarsu, don ba su da fatiha. Sai kana da fatiha za ka yi amin, to ba su da ita. Duk mu Allah iya wannan gatan ita tara ibamu. To fa raka'a biyun nan suke, amma wallahi raka'a biyun nan ko ba sa yi. Mu ko gashi manzon Allah ya roƙa mana, Allah ya tabbatar mana da cewa zai danna zukatanmu da sallah. In baka yi ta ba za ka ji ma baka jin daɗi. Dan annabi ya ce in dai baka yi sallah ba baka ji baka jin daɗi ba, to baka da imani. Sai ka je ka tona imanin ka ga ina yi lokacin sallah ya ban yi ba, amma bata makale min a zuciya ta dame ni ba. Amma da ka ji ta makale ma a zuciyarka sai ka yi ta sannan ka huta. To in ma kana kokwanton imanin ka dena, kana da imani. Haka shi Annabi Muhammad ya faɗa alaihi salatu wassalam. To dan Allah wannan ba baiwa ce Allah ya mana ba? Baiwa ce Allah yi mana. To a ƙarshe Annabi Musa alaihi salatu wassalam ci gaba da wa'azi da wa'annan mutane. Shi ko Fir'auna itare a can Masar yana ta ƙulle-ƙullen yanda zai fito da fitinar da zai kama Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To sai Annabi Musa ya addu'a, yace Ubangiji, Fir'auna da mutanensa, Jibrilu ya gaya mun cewa kamar inda ka bashi umarni isanar da ni, suna ƙulle-ƙulle yanda za su hana mumine su yi ma ibada. Sai Allah ya ce to zan ba su aya guda 9, zan musu ayoyi guda 9. Ayan nan guda 9 wacce zan jarrabe su da musifa ce da bala'i, amma ka koma Masar dan a yi ta a gabanka. Annabi Musa ice da Musan Samiri, ice da Ƙaruna, ice da Kalibi ibn Yufanna, ya ce da Yusha'u. An ce Yusha'un yana ɗan shekara 18. Ka san bayan Annabi Musa, Annabi Yusha'un shi ake ɗora akan annabta. To amma shi na ɗan 18 a lokacin bai balaga ba, balaga irin ta wannan zamanin. Mutanen manzon Allah idan suka yi shekara 16 sun balaga, shine balagarsu. To amma su wancan zamanin sai ya mutum ya shekara 40 daidai ya zama balagaggen da zai fara sallah. In bai shekara 40 ba zai fara sallah ba. To mu kuma sai aka ce kana ɗan shekara 7 a jarrabe ka da sallah, ma'ana a matsa ma da ita, in ma ka kai 10 a dake ka. A wata ruwaya ma'aiki ce in ka ce da ɗanka ina hannunka na dama, ya ce gashi, ina na hau gashi, ce to ka umarce da sallah, lokacin sallarsa ya yi. Ya fara har ya kai lokacin da in bai ba shi ma zai ji ba daɗi. In bai fara ina wannan yaron baka matsa masa saboda soyayyarka da shi, yana bacci ba za ka tashe shi ya sallah ba, to za ka lalata rayuwarsa. Sai ya girma sallar ta ƙi zama a ransa, kuma sannan ka yi kai ya ƙi. Sai ya ganka ya alwala ya ce ai nayi, kuma ƙarya yake bai sallar ba. To a ƙarshe wato Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya bar wa'annan ya taho izo Masar. Izo ce Fir'auna Allah ya ce zai ma ayoyi ƙwaya 9, kowace aya kuma ta musifa ce. Ice to ka je ka gaya ma ina shirye da in karɓe ta, inda ya mun nima zan zazzaga ta a kanka kai da wannan mutanen naka. In gaya ma ma ne tanadin ku a taƙaice, hanyar da zan bi in kashe ku gaba ɗaya na gama saninta. Sai ce a aini ina tare da Ubangiji, kai kuma baka tare da shi. Ice to ai kai Musa, maganar da kake cewa bana tare da Allah, ka taɓa ganin an yi Allah biyu? Ice a dama ai ba Allah biyu, Allah ɗaya ne. Ice to ni ma ai gani. Sai ce a kai ba Allah bane, ai kai ƙarya kake. Ice a'a tsaya Musa, ba haka bane. Sai ce to waye halicci wannan sama? Sai Fir'auna ya ce ni ne. Wannan ƙasar fa? Ice ni ne. Waye halicce ni? Ice ne. Kai waye halicce kai? Ce ni ne kai na. Ce a cikin alƙaryar ka, ni ubangiji na ba haka yake ba. Kun saɓi saɓani da shi a nan, ka ce ka yi kanka, to ba kai ya aka kai kanka? Ice iyi haka ne kaina. Ka ga ya zama shashasha ko? Ya rasa to amsar da zai bayar.
To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala da asuba sai ya turo Annabi Musa ɗan Imrana cewa abin da Allah zai fare musu shine ruwa za a yi musu ta ƙasa, amma ɗufana ne kwana takwas takwas zai ɗufanan Fir'auna kenan da Annabi Musa. Ruwan nan da za a yi ba ruwa ne amma na ruwa ba, ruwa ne na jini. Izamo duk abin da za a sha a Masar wallahi jini za a ɗebo. Ga ruwan in ka kaɗa ka kaɗa ka kamfato to jini ne, dole shi za ka sha. Mutanen Fir'auna suka zo, ya kai mai mulki, ka ce da mu kai Ubangiji ne, to tun da kai Ubangiji ne ya aka kuma gashi ruwa in za mu sha jini? Yace ina sanani ne mai muku da shi jini haka, ni ma na gida na jinin ne, kuma ƙarya yake yi. Suka ce to ya za a kwaran yadda wannan azaba? Yace ku bari ina zuwa zan kwaranyan muku da ita. Sai mutum ije bakin Nilu, gashi ruwa ne gare gare, da ya kaɗa Nilu ya kamfato sai ya zama jini. Inda hannu ka ɗebo jini, in baki ka kafa jini zaka ji takafkaf a bakinka. Ruwa fa ki uwa, kowa yana tsoron in yi sha je cikinsa ya za a yi. Aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ga Fir'auna kan doki ya gidan Annabi Musa. Annabi Musa ya fito, yace ya Musa, ya haka kuma kuna shan jinin ne? Yace wani irin jini kuma? Ba na ce ma Ubangiji na zai saukan ma da wani bala'i ba, ka ce zo kai ma kana nan za ku yi wa juna. To shi ga irin nasa nan, ni kaga ruwa zan sha. Annabi Musa ya ɗebo ruwa, yace kaga ruwa ne, zuba a baki, iga ruwa ne isha. Yace kai kuma da za ka sha jini za ka sha. Sai Fir'auna ya koma da baya, sai ya kamfato ruwa na Nilu, ya zo ga Musa ya ce ga, ya ce to sha. Yana zuba a baki sai ya ji jini ta kaukab. Yace to a yanzu in bar da can uraiha mutane na, duk wanda zai sha ruwa a wannan garin wallahi jini zai sha. Ya ce to Musa ya za a yi? Ya ce abin da za a yi, kai imani ka tabbatar da ka kaskanta a gun Allah Maɗaukaki, shikenan magana ta ƙare. Ya ce to kafin imanin ina zuwa. Sai izo ya tara samana, an samu kwana 5. Sai ce ina ganin ya kamata in kwaranyan muku da azaban nan, zan ɗauke muku ita daga nan zuwa gobe zuwa jibi zuwa dai gata dai za ku ga ba komai. Sai dagon Annabi Musa ya kwana ɗaya, i kwana biyu, kwana 7 kenan, a gobe za a kwaranyar da ita. Sai ya ce da Annabi Musa to ka gaya Ubangijinka idan ya cire mana wannan ruwa na jini, ina tabbatar maka za mu je mu haɗu mu ƙungiya gaba ɗaya mu zo mu imani da kai, mu imani da shi wannan Ubangijin. Annabi Musa ya murna, i juya da baya, i ɗaya kansa sama, sai ga Jibrilu. Allah ce a gaya ma ƙarya yake, amma za a kwaran yadda azabas, amma dai ƙarya yake ba zai imanin ba, amma dai a yanzu ɗin ka gaya masa gobe da safe za a tashi ba wannan jinin. Annabi Musa ya ce to Fir'auna kayi alƙawari fa, gobe da safe za a tashi ba jinin. Lalle ce a ai ka san Ubangiji na in yi magana ɗaya ce ba biyu ke ba. Fir'auna i dawo ya tara mutanensa, me na ce muku? Suka ce ka ce gobe ne ranar ƙarshe. Ce to gobe da safe zan kwaranye, za ku waye gari ba jinin gaba ɗaya. Shi kuma Allah don wannan abin da Fir'auna i faɗa ba zai janye wannan janye azabar ba, ba zai ƙi janye wannan azabar ba. Washe gari jama'a Fir'auna ta fito aka tsetsaya. Safiya ta yi kamar 9, ya mai mulki har yanzu ce ku tsaya man kun fiye gaggawa. Sai in shiga ɗaki ya fito, yaya ruwan? Ce yana nan a jininsa. Sai da kamar 11 ta yi, ice ku ɗiba, ana ɗiba ku sha, kowa sai ya sha ruwa. Gaba ɗaya sai aka faɗi aka yi sujada gaban Fir'auna. Kaga aya ɗaya kenan. To a taƙaice Ƙur'ani ya jero su guda tara, ba sai na tsaya na kasu ba. Akwai na kwaɗi, aka yi ruwan kwaɗi, da ka shiga ɗaki kwaɗi ne, kana waje kwaɗi, in ka kwanta kwaɗi, cikin rigar ku kwaɗi, ko ina kwaɗi. Haka Allah yawa Masar gaba ɗayanta, kuma ya hana su fita. Sai kai gudu kai gudu, sai ka ganka a ƙofar gidanka ko a cikin ɗaki, ashe kake ta kai kawo kawai. Dama ritsin da Allah ya musu kenan. Ka san Allah ya kama abu, ai riƙon Allah ba a ƙwacewa.
In kaga ka ƙwace, dama bai riƙe ka ba. To haka Allah ya musu. Aka zo aka yi na kwarkwata, kwarkwata kowace kamar kunkuru ta koma. Sai ka ji abu ƙaba ba a bayan ka, ka dake shi ka ji shi ƙauƙau, kuma kwarkwata ce. Ka san Allah shi ya iya azaba. Ai shi sa manzo alaihi salatu wassalam ice Allah ina da gwaninta da hikima. Kun ga kabari da kuke ganin sa, annabi ce wallahi ya fi komai rahama da jin daɗi ga mumini. Ice idan mutum ko mai saɓan Allah ne, to kabari ya fi komai bala'i da musifa. Abin da kake tsoro a nan duniya, shi Allah zai turo kabarinka ita ya ka zama. Kaga ƙuda in shi kake tsoro, sai a bashi girma ƙato, manya-manya guda bakwai zuwa shigo kabarinka. Idan gizo-gizo kake tsoro, in ya hau jikinka za ka ɗaga hankalinka, to Allah ya sani, sai a turo ma gizo-gizon kabari. Idan kyankyaso ne, kyankyaso kaga dai baya cizo, amma ni da ya gan shi ma a ɗaki ba zai iya kwanciya a ciki ba, dan kai ya hau kansa, ko kuma sai ya san yanda ya kashe shi ko ya fitar da shi. To in shi kake tsoro, sai Allah ba shi girma, sai ta bugunsa, kai yake tsoro ba ni ba, to je ka, wannan ɗin Allah zai turo maka. Sai sa mutanen Fir'auna abin da suka fi jin tsoro waɗannan siffofin abubuwan ne. To sai Allah ya jarrabe su da irin wannan abin a fili tun a nan duniya. To a ƙarshe, saboda na san babu lokacin da za a kai ƙarshen bayanin Annabi Musa, to mu ɗan datsa wani gun. Wannan ayoyi guda tara ne, duk an san su, Alƙur'ani ya kasu misali, mu ajiye su a nan. Annabi Musa ya koma Uraiha, ya gaya musu duk irin abubuwan da ya faru dangane da shi da wa shi da Fir'auna, da irin ayoyi, wasu kuma maskinsu aka yi, wasu duwatsu Allah mai da su, wasu Allah mai da su bishiyoyi. Dan a cikin duwatsun ne aka ɗauki wasu suka koma gunkina, kamar Buwana. Kaga sarki ne na Fir'auna, aka mai da shi gunki. Da aka busar da shi ya zama dutse, sai suka ɗauke shi kuma suke bauta masa. Buwana kuma gunki ne, Allah ya bayaninsa a cikin Alkur'ani. To da irin wa'annan duk an wa mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To Annabi Musa ya gama gaya mutanensa duk irin abubuwan da ya faru. Fir'auna sai ya tunanin abin da ya kamata a yi, ya zo idirawa Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wasalam. Saboda haka Annabi Musa shi kuma duk sadda Fir'auna ya shiga gida da jama'a sai ya ƙulla makirci, to Jibrilu yana tsaye ake yi da shi. Wani lokacin ma shiga ike ta Bani Isra'ila, shi Jibrilu ije i zauna gaban Fir'aunan, a gama kulle-kullen, a gama kaf, sannan ya tashi fita, izo gun Musa ya ce to sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Shi can yana ganin sirri ike nan ko a fili magana take. Haka dama Allah yake musu. To ƙarshe sai wa'adin Fir'auna ito na ƙarshe, shine can Allah ya gaya mana, fahashara fanada faƙala ana rabbukumul a'ala. Wannan ita ce kalmar ƙarshe da iwa Allah ya kama shi. Ya kira mutanen Annabi Musa, ya kira mutanensa, ya ce da Hamana abin da za a yi idan aka zo wannan taron, abin da yake so ya faɗa a gaban Musa don ya ji cewa shi ne Allahn da ba wani Allah kamar sa. Shi ne fahashara, ya tara mutane, fanada, ya yi shela, ya ce musu ana rabbukumul a'ala, ni ne Allahnku maɗaukaki, ba Allah kamata. Shi da ma kiran rububiya ya ce da Musa kai ma'aiki ne, don baka gano ni ba, ni ne Allahn da duk kake takama. Musa kuma ya ce ƙarya yake. To a ƙarshe da yawan nan sai Allah ya ce muka kama shi don ya zama aya ga wanda zai zo a bayansa. In kana tunanin kai fitina ko ka saɓa Allah, kalli Fir'auna. Sai da isa mu shekara 40, wallahi saboda lafiya da Allah ya bashi, jikinsa bai taɓa ƙaiƙaye haka ya sosa ba saboda lafiya. Kuma idan iska ta taso in yi kalle ta sai ta nan. Shi Fir'auna, Allah i bashi lafiya, i bashi mulki, i bashi zaman lafiya a mulkinsa. Sannan aka aiko da Musa i nuna ma Allah, ice bai yadda ba. Ƙarshe ma ice shi ne Allah, ice ma i tara mutane ma ice Allah ma shi ba kamarsa.
Ya kore na Musa, ya kore komai, ya ce shi ne ba kamarsa a cikin Allah. Yasa Allah ya ce to lokacin da za a kashe shi yayi. A je a gaya Annabi Musa itara Bani Isra'ila, Allah zai fidda gwaninta, za a bi hanyar da ba taɓa bi ba, wacce ma ba a zaton abi ita Musa zai bi. To a ƙarshe Annabi Musa, Jibrilu izo ya gaya masa, Allah ce nan da kwana 40 duk abin da ka san za ka yi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam i kiran Bani Isra'ila ce to za mu tafiya da ku, ina ganin hallakar Fir'auna ta zo, shi sa Allah ya ce mai shiri kwana 40. Sai da suke kwana 40 suna shirye-shirye, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce da Jibrilu alaihi salatu wasalam, wa'adin da na ɗaukar wa Fir'auna ya cika daidai, kwanansa ya tawo ƙarewa, mulkinsa ya tawo ƙarewa, zan ɗauke mulkinsa kuma zan danƙa shi a hannun wani, shi kuma ya gama nasa. To kullum haka rayuwa take, in fitina kake wata ran shiru an ɗauke ka. Shi sa manzo Allah ce ka siffata da alhairi, yanda in ba kai ai ta tunanin da da wani da an yi alhairi kaza, kada ai tunanin da kana nan da shar kaza zai faru. Ba shi da kyau. Duk inda ka kai da fitina wani ya sha gaban ka, tuni an gama fitinannu, ba za ka iya yi ba. Kuma duk inda ya kai da alhairi an gama da kai. Akwai masu alherin sun fice, waɗanda suka shige na baya kafirai da masu kirki na ba nan gaba har abada ba za a yi su ba, har abada. Nan gaba za a yi annabawa ne? Babu annabawa. Za a yi kafirai irin na da? Kafiri ce na tafi yaƙar Allah, na morizu fa sai ce ya tafi, kai Ibrahim kai ɗan aike ne, ba in je in kashe Allah in da kai ma in kashe ka. I tafi ije buge bugensa i dawo, Allah ya ƙyale shi, i gaba duk fitinar da zai. Allah ya ce da Annabi Ibrahim hankalinsa ya tashi, saboda ya zo ya ce kwana 40 zai a sama, ya kwana 40 ɗin. Ran da ice musu an cika ana jiransa, sarkin duniya ne i dawo, Allah ya ce a ɗauko shi ko ƙwarza ne kai a dawo da ya cikin mutanensa. Aka dawo da shi ga Annabi Ibrahim, ice ya Ibrahim, ai na samu Allah a zaune, yayi nan ne nan na harbar da kibiya na same shi. Sai Allah ya ce da Jibril ya ɗauki kibiyoyinsa na nan sama, a sa shi a gudan jinin kifi, yana bayanin aje gabansa a cake nasa kuma kibiyoyin da ya tafi da su. Yana bayanin sai cak cak cak, yace kun ga alama ga jinin Allah masu ya ɗauko yana nuna musu. Annabi Ibrahim sai kuka, sai ga Jibril ce haba Ibrahim, wannan za ka yi kuka dan ya ce wa Allah wani Allah fa ya ka ɗauke shi kai ya Ibrahim, wannan ai wasa ike na yara. Allah ce ka tambaye shi da wa ike so su yi rigima, ba da aljanu ba da mala'iku ba da mutane ba, i duba komai bawan Allah ne, wanne fi kaskanci Allah zai haɗa shi rigima da shi. Izo ya faɗa ya ce sauro, ƙarshe sauro ne ya kashe shi, sauro shi ya kashe shi. Ya gama fitinarsa kaf, Allah ya kama shi da ƙanƙanan abu, kuma wallahi sauran ma mai fiffike ɗaya, mai fiffike ɗaya, dan da duk aka gama itara mutanen saurayen suka zo, sai ya sa irin bakin wutan nan haka, ice kawai haka za ku rinka musu tas tas kuna kashe su. Bai san sauro ne daga Allah ba, ta ɗauro ba saurayen ba ne, a ido sauro a ɓoye mala'iku. To da an wa sauro haka sai ya riƙe kan wutar, i zuƙe ta, i cinye icen, i cinye kayan jikin mutum, sannan idira a jikin ka ya zuƙe ma jini ka faɗa nan. Kaga ko idan sauro ne haka ai ba zai haka ba, hijabi aka sa musu. Ƙarshe sai da aka gama shi Allah ya ce kar a taɓa shi, i zama duk ga mutanensa a kwance sun mutu. Sannan Allah ce da Ibrahim ka gaya masa a cikin saurayen ya zaɓi ɗaya wanda za su yi faɗa. I duba sai ya ga wani ƙaramin sauro fiffike ɗaya, kuma shine kumandan saurayen. Kawai tsotsai ta kai sai ce wannan, kuma wannan sauran shine jaruminsu gaba ɗaya ba kamar sa. To wallahi shi ya shiga kansa, cikin kansa ya shiga, da ya rinka girma kamar ebeni ya ci abinci ya bulbul sannan ya kashe shi. To shi sa duk inda ya kai da fitina an yi wani aba a gaban ka tun ma ya fice ba maganar sa ma. Haka in abin alhairi ka kulla akwai wanda ifi ka, amma ana so kai koyi da alhairin, domin me dan kai ma ai koyi da alhairin ka. To a ƙarshe Allah ya ce da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam Ya zo isa Fir'auna ya tambaye shi wace irin mutuwa ike so ya yi, shi da kansa izaɓa. Shi ne fa Jibrilu ya ɗauki gwalagwalai zuba a jikinsa, ya ɗauki doki irin mardi ɗin nan ya hau, i shiga Bani Isra'ila tataccen Bayahude kuma sarki, isa kambi na azurfa. Sannan ya je ƙofar gidan, sai ga Hamana, ice kai, yi min sallama da sarki. Ita fa a guje yana zuwa, ya faɗi gaban mai mulki, yace ai wani sarki ne yake sallama. Yace ka ce yana zuwa. Ce a kai ya tafi, gwalagwalai izo da shi. Shi ko Fir'auna in yi ga gwal ko ka bashi ko ya kwata tilas, to kuma ga su a jikin Jibrilu, ya za a yi? Ka san ba zai kwatu ba. To a Jibrilu ba dan ma Allah yana so ya nuna mana gwanintarsa ba, ai sa zai ce Jibrilu safi fike ka daki garin kowa ya mutu, shikenan magana ta kare. Amma ba haka ya ba, a je ka ka tambaye shi wace irin mutuwa ake so yi. A ƙarshe aka shigo da Jibrilu, Fir'auna ikallaci kayan da suke jikinsa, in za a sai da gidan Fir'auna wallahi ba za su yi kuɗin wannan gwalagwalan ba. Dan da na hankalinsa a ta ya zaunar da shi kusa da kujerarsa, i zauna shi ma gashi. Ita mai mulki, ina jin labarinka, shi sa wani ya wani abu ya kamata kai ya kamata in tambaya. Yace eh, ya akai? Za mu yi mu'amala ne? Ce za mu yi mu'amala da kai, amma kafin mu yi tambaya zan ma. Yace to, ya ce mutum aka ka halicce shi, ka ba shi ci, ka ba shi sha, kai masa sutura, ka ba shi lafiya, ka azurta shi da mulki, ka ba shi zaman lafiya a mulkin, ya samu shekara 40 bai taɓa susa ba saboda lafiya. Amma da ya tayi sai ya ce shi ne kai ma duk wannan abun da kai masa, ya ce ai ni ma ni ne kai, kai ne ni. Fir'auna ya ce bai kyauta ba, kuma butuli ne duk wannan i wannan nan ko shi yayi abin, ya ce shi Allah ne. Wato kana ganin ya butulci? Ce a butuli ne ma. To da kai ne mai za ka yi? Ce in ni ne ko teku zan je in dirmiya shi, in ɗago da shi, in dirmiya shi, a haka zan kashe shi. Mai mulki ɗan rubuta ya bani, in rubuta ya bai Jibrilu. Ice to zan je. Ice to ai bai mu'amala ba. Ce zan dawo, ai ba da daɗewa ba, ka shirya dai zan dawo, za mu mu'amala da kai. Jibrilu ya fita. Sannan Fir'auna ya rinka tunanin ya aka yi ma ibar wannan mutum ya fita da wannan gwalagwalai. Ina fita sai ya tafi gidan ɗan Imrana, Annabi Musa. Ina zuwa ce to lokacin fitar ku fa yayi, ka gaya Bani Isra'ila. Annabi Musa ya ce da su to kun ji, kun ji, ga inda zami, ga inda zami, to kuma zami. Suka ce ya Musa, ya za a yi da yunwa, ya za a yi da kishirwa, ya za a yi da koɗewar kaya, ya za a yi da siɗewar takalmi saboda tafiya? Jibrilu ya ce ka gaya musu Allah ce zai ɗauke musu yunwa kwana 40, ba mai jin yunwa, ba mai jin kishirwa, ba mai jin fitsari, ba mai yin gayiɗi. Suka ce to kayan mu fa? Ce ba zai koɗe ba, takalmi ba zai siɗe ba takalmin. Wanda daga cikin sai koma bayan ɗa gidan Annabi Musa, ya ɗau takalminsa igoga igoga sai da ya siɗar da shi tas. Isa ya zo gaban Annabi Musa, musulmi ne ba. Ya ce annabin Allah, ka ce ba takalmi ba zai siɗe ba? Ya ce ƙwarai da gaske. To ni na to daga can zuwa nan, anya takalmi na bai siɗe ba? Ce bai siɗe ba mana. Ka ga fa da ya ɗauko sai ga ya fi ɗayan tudu, masu ɗewar ta ɗauke. To ka san Bani Isra'ila kai gaddama. To sannan sai ya samu ‘yan nutsuwa kaɗan. Aka zo Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Jibrilu ya yi shirinsa, ya zo ce to Allah ya ce ku fita. Annabi Musa ya fito, waje ina can wani gu a zaune, sai hango ƙura tana tashi, sai ya taso ya ɗauko dutse, sai da ya hango wancan Annabi Musa ne. Ka san Iwaja ya yi zamani da annabawa kala-kala, duk a duniya ba mutum mai daɗewarsa, shekararsa 4,000 a duniya. Ya ga annabawa, annabawa sun gan shi, amma a kafiri ya mutu, bai imani da Allah ba. Ka duba tufana, a gabansa aka yi sama ta ne ƙasa ta ne kwana 40, amma wannan bai sa ya imani ba. Kuma ruwan tufana ko ƙaurinsa bai kama ba saboda tsawonsa.
Jikan jikan Unka ne, Unka kuma jikar Annabi Adam ce alaihi salatu wasalam. Shi ma ya shafi jinin annabta, amma a ƙarshe kafiri ya zama. Shi ne ya ɗauko dutse ƙato zai taimaka Fir'auna. Ya ce to Fir'auna na san ya sako yaron nan a gaba, kafin ya ƙara gunsa ni ba in fara kashe shi. Ya je ya ɗauko ƙaton dutse mai girma wanda yake ganin in yi jefa rundunar Musa zai kashe dubban mutane. Sai da ito ya kan dutse kawai yana tunanin sai sun zo shigewa zai sako. Sai Allah ya turo Jibrilu ya ce yi masa riga da shi. Sai rarake rarake masa saman dutsen bai shina ba. Suna zuwa ya haka kawai sai ya shige Maka. Yayyayyaye kasa ajiye shi. Sai Allah ya ce Musa, kai muka ajiye alkawarin zaka kashe Iwaja. Zira'i 10 ne kai Musa, sandaka zira'i 10. Allah ya ce kai tsalle a iska zira'i 10 ka dake shi. Shine Annabi Musa i gangaro izo ya haka, gashi dan dul a gaban Iwaja, shi kuma ga can sama. Ya ce kai ashe la'ananne ne, ka zauna ka ci arzikin Allah, ka ga annaba sun ganka amma kasa imani. To Ubangiji ya ce ni zan kashe kai. Ce a'a Musa, ba za ka iya ba. Ice to tsaya gani. Musa sai koma da ya to a guje ya tsalle idda ke sai ya karya ma guyoyinsa ya faɗi. Musa i tafi a guje a guje sai da ije can kansa ya samu tsakiyar kansa idda kar da sanda ya rinka faffalle bishiyoyi saboda girmansa shi Iwaja. Annan Musa ya tsallake da cikin Bani Isra'ila ce kuma tafi. Suka zo bakin ruwa suka tsaya. Bani Isra'ila kowa ya ce ya kai Musa ka kamu. Ice kai ba Allah ya ba ku alkawari ba ne? Kun ga wani abu daga ciki ya same ku? Suka ce a'a. Akwai mai jin yunwa a cikinku? Suka ce a'a. Kishirwa fa? A'a. Rana ta dame ku? A'a. Takalmi ya koɗe? A'a. To ku tsaya, shi da ice mu zo nan shi Allah ya san abin da zai mana. To can Fir'auna kuma ya taho, ya taho da rundunarsa, suna bin sawun Musa, suna ta gudu, suna ihu, ana kaɗe-kaɗe, ana shan giya, ana kama mata, ana ba irin iskancin da ba sai. Wai sun biyo annabin Allah, ba a buƙatar addinin da zai. Can sai Annabi Musa ya hango ƙurar su ga su nan sun ƙaraso, wato ɗan taƙi kaɗan su ƙaraso gun Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Sai ga Jibril ya zo yana dira, ya ce to Allah ya ce wannan tekun fa za ku shiga. Tekun nan ba a taɓa ganin ƙasanta ba. Idan muka duba zamanin Annabi Dawuda ɗan Harana, sai da suka ya ɗauki dutse ya auna ruwan ya jefa shi tun ba a haifi Annabi Dawuda Suleimanu ba, har aka haifi Annabi Suleimanu har ya zama annabi. Sai da ya ɗauko iska ya to zai shige, sai ga wani abu na ta tafiya, ina ta tafiya, sai ya tsaya cak da iskar, sai ya dira akan ruwan ya leƙa idansa ita bi kan dutsen kawai sai ga ƙasa yake yi. Sai ya sama hau kan iskar ta sauke shi a gefen gaba. Yace Jibril, me wannan yake tafiya? Yace ai wannan lokacin mahaifinka ne aka sa shi, yau shekararsa 70 yana tafiya, kuma wallahi har alkiyama za ta kai bai sai ta da ƙasan teku ba. Shi wannan dutsen fa. Amma da Allah iso a ga ƙasanta, sai ya ce da Annabi Musa idda ta da sandansa, wannan tekun da ba a ganin ƙasanta kenan. Annabi Musa izo ya tsaya daidai kusa da gaba, a wata ruwaya ya shiga ruwa ya zo maƙiya nan a gefe, sannan ya ɗaga sandar ido ki tsakiyarta, sai ta dare hanya 12 gidan gilas, nanan yana ganin nanan, nanan yana ganin nanan. Annabi Musa ce to nan za ku shiga. Ya Musa, to can za a samu gaba. Ice ku me yasa kuke da taurin kai ne? Kun taɓa ganin wannan tekun ta yi haka? Suka ce to kuma shiga. Suna shiga suna taka yashi, ƙura ma tana tashi a tsakiyar tekun. A ƙarshe sai da Annabi Musa ije can gaba, su kuma can gabar ba sa tunanin wani mutum har abada zai iya zuwa nan wajen. Annabi Musa sai da ya kusan zuwa tsakiya, sai ga Fir'auna ya zo bakin ƙoramar, ita daga kashin dabbobinsu kuma ga can, ga kuma teku ta bushe. Sai ce da mutanensa to a shiga. Aka fara shiga, ana ta shiga, ina kora su. Shi da ya zo shiga dokinsa sai ya tsaya. Dokin yana tsaya sai ga Jibrilu akan godiya, sai kara dokin Fir'auna.
Dokin Fir'auna yana sansana ta sai ya bi baya. Suna shiga sai da aka je tsakiya, annan Musa ya haye, suna kallo Fir'auna ya taho. Sannan Jibrilu sai ya sa fiffikensa sai da ruwan, sai ruwan ya haɗe i tangal-tangal gaba ɗaya, sai ya riƙe Fir'auna shi kaɗai. Duk wanda ike cikin wannan tawagar Fir'auna ba ɗaya da aka gani, ba shi ba dokinsa. Dama Allah ce kai kaɗai za mu tsere da jikinka don ka zama aya ga wanda zai zamo bayanka. Ya ɗaga Fir'auna haka sama, sai ya ɗauko takardar nan da Fir'auna ya rubuta masa, sai ya ce ungo, ice me ce riƙe, ice kai ka ban wannan takardar, ice eh ni na baka. Ice to Ubangijinka Ubangiji na guda ɗayan nan, shi ya ce in zo in same ka, ya baka mulki, ya azurta ka, ya baka lafiya, amma da ka tashi sai ka ce kai ne shi, ka ce ka ma bi shi kai baka maka. Sai ce to in zo in tambaye ka wace irin mutuwa kake so ka yi, saboda gwanintarsa sai ka ce a ruwa kake so ka mutu. Ice a'a mu koma tsandauri. Ice ga ka tsandauri ina za a je? Ba sai dirmiya shi ba, i girgiza shi sai da ya kamar awa ɗaya, sannan ya ɗago shi sama, ya sake danna shi ya awa ɗaya, ya sake ɗaga ya sama. Ka san sai da ya awa 24 sannan aka kashe shi. Allah bai bari ba ya mutu a wannan lokacin ba. Kawai ita laliban kalmomi har kalma ta shahada ta so ta faɗa kan bakinsa, sai Jibrilu itoshe bakin zuciyar inda imanin zai shiga, amma a harshensa ta rigaya ya ce ba wanda ida ce a bauta mar sai ubangijin da bani Isra'ila suka bauta mar, ni ma na sallama masa. Amma akan harshe, kamar kai imani ne a harshe amma babu a zuciya, kamar imanin shaidan. A yadda da Allah ko ya yadda da Allah ba bai da shi ba, shi yana cewa ma ni bana shirka da Allah, shi shaidan, amma zai sa kai shirka da Allah, amma zuciyarsa din kuma bata karɓi Allah ba. Amma a harshensa fa inda zai fito ku yi muƙabala sai ya ƙure ka akan Allah, amma a zuciyarsa babu. To kamar haka ne Allah ya hallakar da su ga baki ɗaya. Shi ko Fir'auna sai Allah ya ɗauko jikinsa sai ya turo da shi Masar. Aka wayi gari aka zo aka tsince shi, wanda ba su bayan Fir'auna ba. Har yanzu gawarsa tana nan a gidan tarihi, ana zuwa a ganta, kuma ita ce dai gawar ta Fir'auna. Shi kuma Annabi Musa ya ƙetare. Bayan ya ƙetare wannan ruwa da ba a ganin ƙarshensa, sai ya zaunar da bani Isra'ila a nan. Kasan su ma sababbi ike sakewa shi Annabi Musa. Wanda fuska ga wannan ayar, shi sa ai wato wannan al'umma ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wallahi mai ta godiya ga Allah. Mu idan muka yi imani ba ma fita daga imani. Kun ga dai mutanen na Musa su 500,000 ne fa ya ƙetare da su teku, amma wallahi duk a nan suka yi ridda gaba ɗayansu. Kuma ka duba irin hidimar da Allah ya musu. Su ba saboda gata daga sama ake saukan musu da abin da za su ci da abin da za su sha, saboda gatan wannan zamanin nasu. Amma a ƙarshe da ya ƙetare da su sai ce to za mu shiga garin Antakiya, wannan gari na Antakiya, amma ba za mu shiga kai tsaye ba. Sai ware mutane guda bakwai, aka ce mutum biyar, aka ce mutum uku, saɓanin ruwaya. Ice ku je cikin alƙarya Antakiya ku gano yaya mutanen garin suke. Suka tafi su bakwai ko su biyar ko su uku ɗin nan, suna shiga cikin garin Antakiya sai suka kowane mutum ɗaya zai tsawon falwayan nan, tafke kai ta manya-manyan mutane ne, su kuma 'yan ƙanana ƙanana, su ba su fi wannan sandar ba tsawonsu. To kuma dama ya ce da su idan kun gano mutanen garin kar ku gaya kowa sai ni. Suna zuwa sun yi gaskatar da wani yaro a zaune, shine mai kamar falwayan nan, yana ganin sai ce kai ku zo, wannan wani irin ya aka ka tsallaka wannan ruwan? Eh, tare da wani muke. To ku yi wannan, sai ya ballo dabino kamar kai ne ka samu wannan icen ka zare shi ka saba ka faɗa haka, i jijjige dabino i tsora a kafaɗarsa, ice ku yi nan cikin gari, i koro su cikin gari. Mutanen gari suka fito suna kallon wata halitta 'yan ƙanana. Aka ce a kashe su, aka ce a binne su, aka ce a'a, sarkin ice a ba su su share garin gaba ɗaya sannan a kashe su.
Suka ɗauki shara suna yi, da yamma ta Allah ya jefi garin da bacci baki ɗaya, sai suka zuba kayan sharan suka gudo gun Annabi Musa. Maimakon su gaya Musa, a'a, sai suka baza magana a cikin mutane: ai Musa ya kama inda za a kashe mu, ya baro da mu daga wahala ya dawo da mu mutuwa. Wa'annan mutanen da kun gansu ba za mu bi Musa ba. To a nan fa kowane bani Isra'ila ijatin ga ya tsaya. Annabi Musa ce, kun ga, ku zo mu je, muna tare da Allah. Suka ce, a'a ya Musa, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Sai suka zazzauna a nan gaba ɗaya. Isa sai Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani da wannan kalma wacce suka gaya wa Annabi Musa. Suka zazzauna a nan. Annabi Musa shi kaɗai yace, Ubangiji, to yau ban mallaki kowa ba sai kaina, ni ko na baka kaina, zan shiga garin. Annabi Musa shi kaɗai ya shiga garin Antakiya. Sai tadda wannan matashin kuwa, ice, kai daga ina kake? Ce, kai ina shugabanka? Ito a guje zai danki Annabi Musa. Annabi Musa da ya riƙe sai ya saba shi a kafaɗa, sai cikin garin da shi. Shi kuma duk wannan girman nasa, ga mutum gajere amma ga ƙaton abu a kafaɗarsa, ko motsi ma baye. Sai aka biyo Musa, ina zuwa ijefar da wannan a gabansu, ice, na sarki? Sarki ya fito, ice, waye ka? Ice, ni ne Annabi Musa ɗan Imrana. Me ya kaka nan garin? Ice, na zo in muku wa'azi abu Allah ko kuma in yaƙe ku. Kai da wa za ka yaƙe mu? Ni kaɗai nan inda nake zan iya yaƙar ku. A taƙaice Annabi Musa a nan ya kashe mutum biyar. Sarkin da ya fahimci wannan, saboda Musa duk wannan ido kaso ɗayan ya rinka birgima ana ya tashi daga aiki, inda ya taɓa ka to shikenan ka gama. Shi kaɗai iya ƙyan ɗakiya, kuma suka yi imani. Annabi Musa ya zauna a nan, bayan ya gama abubuwan da zai, sannan ya zo bakin gaba ya roƙi Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni ya fita ta tsakiyar ruwan. Tun daga nan gaba har can ruwan wallahi bai nutsar da kugun Annabi Musa ba. Kuma ka kalli teku da yadda ake faɗarta, har yanzu bani Isra'ila ba irin sun yi risacin sosai akan su gano yadda ƙasar ta take, sun kasa. Amma Maliya sun ɗeko taɓanta ma sun ɗebo shi a hannunsu, amma Allah ita sun kasa. Amma Allah tun daga can gaɓar da irin ka tafiya a cikin teku, kaga dai teku abin cikinta na ruwa wani sai ya haɗiye garin nan ga baki ɗayansa, wallahi gaba ɗaya ba mutu ma yana cikinsa, badda manya-manyan halittu wannan Allah ya ajiye a cikin wannan tekun. To amma ka ibiyo tun daga farko ko nan ɗinsa bai ritsa ba har ya ƙetare, sannan ya je gun wa'ancan mutanen nasa, yace to kun ji, kun ji, kun ji, duk igiya musu abin da ya faru da wa'annan da abin da ya faru da wa'annan. To shine fa Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To a ci gaba koko dama na san abin ba zai yi ba. Akwai abubuwa ga Ƙaruna, ga Haddir, tafiyarsu da Annabi Haddir, wato sunansa Buliya, shi Haddir ba sunansa Haddir ba, sunansa na gaskiya Buliya, inda aka tsince shi ne akan ciyawa sai ake ce ma Haddir. To kaga shi ma wannan shi kansa an zo kansa tarihi ne mai tsawo. To kuma gashi na san dare ya fara yi ko an ce to a ƙara minti 10, to shi kenan. Amin, amin. To an gane ko? Amin. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zama wayannan mutane da ya haɗu da su, sai mu ɗauki misali Ƙaruna. Ƙaruna ɗin nan yana da munasaba da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da kakar Annabi Musa da kakar Ƙaruna uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma izo ya imani da Annabi Musa, iyadda da Ubangijin Annabi Musa, iyadda da autarar Annabi Musa, har ta kai ma ina wa'azi kafin Annabi Musa izo. To Ƙaruna ina cikin talauci, miskini ne fitik, dan an ce abin da zai ci kullum sai ya zo gidan Annabi Musa ake samun abin da zai ci. Shi isa a kullum in Allah ya baka da talauci to ka gode mara, ku tafi a haka har ka mutu a haka. In ka matsa sai kai kuɗi, ta ɗauro wata jarraba ce akan kuɗin. Tunda duk mun gani Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam akwai Sa'alabata, sahabinsa ne. Idan aka yi sallah Sai ya tashi sai ya tafi gida. Rannan aya ta sauka, fa'iza faragata fansab wa ila rabbika faragab. Haka Allah ya ce, ya Muhammadu, in kai sallah ka zauna a nan gun sallar, kai kwaɗayin wani abu zuwa ga Ubangijinka. Ba bigiran da Allah yake amsa addu'a take a nan kamar bigiran sallar farilla. Yasa ba a so da an yi sallah ka yakici ta barma ko darduma wai ka to baka yi addu'a annan ba, kaya asarar wajen. In ma ba za ka ba abin da liman zai ce ba, kai tsaya a nan ka roƙi Allah. Haka aka umarci manzon Allah. Kisa in yi sallar baya ta yi sai wannan. To kaga a ƙarshe sa'alabatu da an yi sallah sai annabi ga ya ɗau tabarma sai ya tafi gida. Sai ce kai ba ka son komai a gun Allah ne? Ka roƙe shi ka aljanna man, ko ka roƙe zaman lafiya, ko cika da imani, ko kaza ko kaza. Sai ce haka ne ya ma'aikin Allah. Sai ya zauna, sai da kowa ya tashi, kowa ya tashi. Annabi ce to kai ma tashi mana. Sai ce ai zan magana da kai ne. Ice to, ice wallahi wannan mayafin shi kadai ne ni da matata. Idan aka yi sallan nan sai in sauri in kai mata, sai in ɗau wannan natan mara kyau sai in yafa, sai ta yi sallah da wannan, sai in karɓo wannan fito cikin mutane. A haka muke da ita saboda talauci. Shi sa kaga da an yi sallah sai in tashi in je in bata, ita ma ta yi sallah a lokaci. Ya ma to a roƙi Allah man yayan wannan talaucin da nake ciki. Ce a zaman ka haka. Ya ma'aikin Allah, wallahi talaucin ya kai inta, ba na jin daɗin rayuwar gaba ɗaya. A roƙi Allah na ɗanyo in samu ɗan kuɗi. Annabi ce yi haƙuri, wallahi ina waye gari ban ci ba ban sha ba, babu ban bai wani ajiya ba, kuma ba na damuwa a zuciyata. Sa'alaba wallahi ina wata biyu ba a hura wuta a gidana ba, babu. Shi manzan Allah fa yace amma wallahi yanzu in na ɗebi wannan ƙasar na baka dinariya za ta koma, amma na zauna a haka saboda haka Allah yake so i gani. Ya ma'aiki, kai annabi ne, ni dai roƙon mun Allah in kuɗi. Ka ji fashi. Annabi ya hana shi, har dai annabi ce to je ka samo akuya. Ya je samo ta akuya karmashe shi ya ka annabi. Annabi ya shafa ta, ya buɗe bakin ta, ya mata bi, ce to mai da ita gida. Ije mai da ita gida. Kwana uku akuya sai ga tana canjawa. A rana ta bakwai sai ta haifi tagwaye guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Sa'alabata daga ne zo gun annabi ce ya akuyan nan kaji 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 kaji. Annabi ce ai wannan ita ce sanadiyyar silar yin arzikinka. A taƙaice dai ta rinka hayayyafa da 'ya'yanta, ta kai ya sai raguna, ya sai tunkiyoyi, ya sai shanu, ya sai raƙumai, ya sai bayi. To kullum da shi ake sallah asuba. Rannan sai annabi gaba ya zuwa asuba, ina can cikin dawakansa. Annabi ce na sa'alaba, aka ce yana can. Da aka yi azuri ya zo sai annabi ce ya baka zo an yi asuba bai? Ce wallahi ma'aikin Allah ruwa ne ta basu kuma har lokaci ya ɗan ja. Kaga an fara rabuwa da annabi kaɗan. Ana nan ana nan azur ɗin sai aka daina yin ta ita ma, sai dai ya ta a cikin dabobinsa, amma ga masallacin manzon Allah ba zai zo ba. To ka ga yin asarar tafi wannan ta zamo la'asar ɗin baya yi, idena magariba, idena isha, sai ya tare ma a can. Dukiyarsa ta yawa ta yawa. Rannan sai ayar zakka ta sauka, sai annabi turo masa Anas da Abu Talha, sai ku je ku gaya masa raƙumi biyar zai ba da akuya ɗaya. Raƙumi biyar fa, akuya ɗaya tak, ya ƙirga su gaba ɗaya yi wannan zakkar. Da Allah addini bai zo da sauƙi ba. Raƙumi biyar fa ba ɗaya za ka baya a cikinsu ba, akuya ɗaya tak a cikin raƙumai biyar. Bari a ce a raƙumi biyar ka ba ɗaya, raƙumi biyar akuya ɗaya. Aka zo a gaya masa, ya ce a'a kai dai Anas, na san annabi akwai son cin akuya, ga akuya ɗaya nan a kama a kai masa. Ka ji wannan ima wannan abin. To abin da ya faru tsakanin Ƙaruna kenan da Annabi Musa. Shi sa na ɗauko ƙissar Sa'alabata da shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kaga abin da ya faru kenan. Ƙarshe aka zo aka gaya annabi, ice haka ice aka ce, ice to ku ƙyale shi. Annabi to baya so a ce ga wani sahabinsa ya cuta, sai kuma turawa ice kar a dakata tasa. Suka ce ma'aiki ya ice a'a, ku yi masa uzuri, a je a ce in ji ni ba ni ba ne, Allah ne ice a ba da zakkar.
Aka zo aka gaya masa, ice ni dai ina zuwa gun annabin nan ban taɓa jin ayar zakka ba sai a kaina za ta zo. Wallahi dai sai ya hana. Kuma dukiya duk Madina gaba ɗaya ba a samu mutum mai arzikinsa ba. Ƙarshe har manzon Allah ya fati bai ba da zakkan nan ba. Sai zamanin Abubakar Siddiqu ya fidda shanu da raƙumai da ƙananan dabobi wajen 10,000, ikuro suka cika Madina. Aka zo, ya halifa, zakka ce, in ji Sa'alabata. Ice yana ina? Aka ce yana can. Ai ce aje ai kiransa. Aka kira shi, izo da jama'arsa. Ce kai ka hana annabi, mu ka ɗauko ka ba, me amfanin zakkarka? Zakkarka ɗin ta shirme. Annabi yayi yayi ka bayar, kora kayan ka tafi. I kaɗa kayansa ita tafi, je shi ya babbayar. Har Abubakar yau fati bai karɓi zakkarsa ba. Zamanin Umar i ɗauko 20,000 raƙumai, ka duba yawan 20,000, ka san ko dukiyar ba ƙarama ba ce. I kawo Umar ice da ana dukan wannan igaddamar zakka da sai na da ke ka, amma tun da ba a yi, annabi bai karɓa ba, Abubakar bai karɓa, ni ma ba zan koma da kayanka. Wallahi a taƙaice yaransa ne suka zo suna labari, duk wani littafi da ice ma an ga gawar Sa'alabata ka ce ƙarya yake yi. Sai da ije cikin dabobin yana zaune, sai ji wata iska ta to a guje ta kora shi da shi da dabobin da ba'abin yaran sai nan da su. Shikenan tarihinsa a nan ya hallaka. Ka ga yin amfanin zamansa da manzon Allah. Yasa in Allah ya dora ma talauci, ya ce babban ɗan aljanna in rantse ki kuma rantse ya ce wallahi talaka sai ya riga kowa shiga aljanna, talaka wannan da kake renawa. Don manzo Allah ya ce mukullin aljanna talauci ne, mukullin ma sunansa talauci. Shi sa manzo Allah ya ce Allah ka kashe ni talaka, ka tashe ni talaka a cikin talakawa ranar alkiyama. To ka ga yin abin da ya fi wannan alhairi. To yasa kowa yana ƙin talaucin ne, amma Allah biyo bawansa ado ba fiye da talauci. To minti 10 ta cika ko saboda daren ko kuwa? Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kai malam gida lafiya. Sai kuma gashi malam yana karatu, an kawo tambaya, ni ko bai nazari akan ta, yanzu ta zo hannuna. Tun daga ɗan uwana shi ya yi karatun boko, sai ba ya jaraba.